Babu mai shiga aljanna sai manzon Allah ya iso ƙofarta. Ya ce, ati babal jannati. Manzon Allah ya ce zan iso ƙofar aljanna yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama, bayan an gama hisabi. Manzon Allah shi zai fara zuwa ƙofar aljanna. Fa astaftihu, zan nemi a buɗe. Fa yaqulu al-khazinu, mai tsaron aljannan shine al-khazinu, zai ce man anta, waye kai? Fa aqulu, sai in ce Muhammadun ne. Ya ce waye? Sai in ce Muhammadu. Fa yaqulu, sai shi mai tsaron aljanna ya ce bika umirtu, tun da aka yi aljanna aka bani tsaronta, to an ce kai ne wanda zan buɗe ma aljanna. La aftahu li ahadin qablaka, an yi min gargaɗi an ce kada in buɗe ƙofar aljanna ga wani in ba kai ba. To kaga an gama. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam ana awwalun nasi yashfa'u fil janna. Saboda haka aljannar ma babu mai shiganta sai da ceton manzon Allah. Ba wanda ya isa ya shiga aljanna, ba ma shigan ba, ƙofar aljanna ba za a buɗe ba sai manzon Allah ya nemi izini, kuma shi mai tsaron aljanna da kansa yake faɗin wannan. Saboda haka yasa Ibnu Taymiyya a littafin Al-Furqan Bayna Awliya'i Rahman, wanda za a gani a shafi na 93, ya ce fa inna fadla Muhammadin, falalar Annabi Muhammad, sabata bin nususi dallati ala zalika. Inda zaka tattaro hadisai waɗanda suke nuna falalar manzon Allah, nassosin suna da ɗimbin yawa. Sai ya ce kamar misali idan aka ce a ranar tashin kiyama, ai Annabi ya faɗa ana sayyidu waladi Adama, ni ne shugaban 'yan Adam. Sai manzon Allah ya ce wala fakara, kuma ba alfahari ba ne. Kaga idan aka tashi a lahira babu wanda ke da shugabanci ga 'yan Adam sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba alfahari ba ne. Sannan kuma ga inda ke cewa ati babal jannati, zan taho ƙofar aljanna, fa astaftihu, in nemi a buɗe wannan ƙofa. Fa yaqulu al-khazin, sai mai tsaron aljanna ya ce man anta, waye kai? Kaga ya gwada cewar ba mamaki ma ba su maganin mai tambaya, ko kuma ma sun gani ba su san manzon Allah ba. Ya ce waye kai? Fa aqulu, zan ce Muhammad ne. Fa yaqulu, sai ce bika umirtu, kai din dai aka min umarni in buɗe ƙofa gare ka. Allah aftaha li ahadin qablaka, kar in yadda in buɗe ƙofa ga wani in ba kai ba. Shine Ibn Taymiyya ya ba da misali, ya ce to wannan akwai darajar da tafi wannan a ranar tashin kiyama, ba mai shiga aljanna sai Annabi ya nemi izinin an buɗe. Kaga ya gwada maka cewar babu ɗan adam da zai riga Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga gidan aljanna. Sai ce kuma banda wannan akwai Lailatul Mi'raj, daren tafiyar al-mi'raji, wanda manzon Allah shi kadai ya samu wannan falala. Rafa Allahu darajatahu fawqa al-anbiya'i kullihim. Saboda idan aka ce an ɗauki Annabi a dare guda daga Makka an kai shi sama ta bakwai, an kai shi inda wata halitta bata taɓa zuwa ba, aka dawo da manzon Allah, babu wani annabin da ya samu wannan. Yace fawqal anbiya'i kullihim, dukkan annabawa. Fa kana ahaqqahum bi qawlihi ta'ala. Saboda ka in ka karanta Suratul Baqara sai ka iso aya ta 253 inda Allah yake cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Waɗancan manzanni mun fifita sashi akan sashi. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Daga cikinsu akwai wanda Allah ya magana da shi, daga cikinsu akwai wanda Allah ya ɗaukaka darajojinsa. Kaga Allah bai faɗi waye ba, sai Ibn Taymiyya ya ce ai ko ba a faɗa ba ka ce Muhammadu ne. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, Allah ya ɗaga wani daga cikinsu ya ba shi martabobi. Allah bai kira sunan Annabi ba, ya ce ila gairi zalika min ad-dalail. Wannan amma zahiri babu shakka manzon Allah ake nufi. To wannan ya nuna mana abubuwa guda biyu. Na farko, falalar alwala ita kanta idan ka gama kai wannan zikiri. Na biyu, bayan zikirin nan ya kamata kai ka haɗa alwalarka da nafila. Wannan nafila ita dace da sunnar Manzon Allah. To idan ka haɗa alwalarka da nafila, wata falala ce akan falala.
Baya ga zikirin da aka so a karantar da mu a nan, sannan kuma ya kwadaitar da mu haɗin alwala da nafila da zama a ko da yaushe, kamar da Bilal yake faɗa. Wannan ya samu ijma'in malaman sunna. Zaka gani ta bayanin al-Imam an-Nawawi a Kitabul Majmu, yana mujallal na farko, shafin 491. Al-Imam an-Nawawi ya ce ajma'al ulama'u ala jawazil wudu'i qabla dukhuli waqti salati. Ya nuna kana iya alwala kafin lokacin sallah ya shigo. Wa naqala al-ijma'u fihi Ibn al-Munzir fi kitab al-ijma' wa akharun. Wa hadha fi, yake cewa in banda mace mai haila, ita ce wanda shari'a ba ta yadda ta yi alwala ba, don ko da kwanciya za ta yi, ko da zikiri za ta yi na kwanciya, alwala ga mai haila wannan ba daidai ba ne. Amma idan mutum ya yi alwala saboda ya abin nan, saboda ya yi tsarki ko kuwa ya yi ba haya, idan ya yi tsarki ya yi alwala, to abin da ake so ya ƙara da nafila. Idan ya ƙara da nafila, to lada ne akan lada. Waɗannan abubuwan su ne haɗa mana su a nan saboda ya tabbatar mana abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.